أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce walaƙad, kuma lallai haƙiƙa, alimtum, kun san, allazina, waɗanda, i'tadaw, suka yi ta'addanci, suka ƙetare iyaka, minkum, daga cikinku, fi sabti, a ranar Asabar, ko game da ranar Asabar. Faƙulna lahum, sai muka ce da su, kunu, ku zama, ƙiradatan, ‘yan birai, khasi'ina, makaskanta. Allah ya ce faja'alnaha, sai muka sanya wannan labari, muka mayar da shi ya zama nakalan, wata azaba ce ta jan kunne, azaba ce ta wato jan kunne da tauna tsakuwa tare da gyara kayanka, da gemun dan uwanka ya shafa kansa menene ma ya kama da wuta ka shafa kanka ruwa ruwa. Duka azaba ce muka sata ta zama haka, lima baina yadaiha, ga abin da ke gaba gare ta, wa ma khalfaha, da abin da ke bayanta, wa mau'izatan, kuma wa'azi ne, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Ko dai lima baina yadaiha ana nufin mayar da Yahudawan da suka kama kifi ran Asabar suka zama yan birai ya zama wa'azin jan kunne, wonin ne ga garuruwan da ke ma baina yadaiha, garuruwan da ke maƙwabtaka da ainihin garinsu, wanda sun ce wato ko gari ne daga cikin wato ko garin ruwan Yahudawa da suke ce masa Aila. Aila. To garuruwan da ke maƙwabtaka da Aila da kuma wa ma khalfaha, garuruwan da ke bayan garin, ma'ana suke nesa da garin, wannan ya zama wa'azi a gare su. Ko kuma nakalan lima baina yadaiha, wa'azi ne ga waɗanda ke raye a zamaninsu, wa ma khalfaha, da waɗanda za su zo a bayansu. Duka wannan labarin nasu ya zama wa'azi gare su, ga duk wanda yake ganin zai fito na fito da shari'ar Allah ko ya sa kafa wando ɗaya da addinin Allah, to ga hanya nan a buɗe, abin da ya same su zai iya samun sa. Allah ya ce wa mau'izatan lil muttaqina, kuma wa'azi ne na ƙarin tsoro da kusanci da Allah ga waɗanda suke masu tsoron Allah subhanahu wata'ala. A nan gurin Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara ba da labarin wato ashabus sabti, ma'abota Asabar daga cikin Yahudawa. An ce waɗannan mutanen garin Aila ne, sun kasance suna, Allah ya zaɓa musu ranar Juma'a a matsayin ranar da za su riƙa a matsayin ranar Idi, su girmama ta a matsayin ranar Idi, amma suka ƙi ji, suka tafi suke girmama ranar Asabar. Ba sa idin a ran Juma'a, suke ra Asabar. Yayin da suka tsananta girmama Asabar, suka ƙyale Juma'a kamar da Musulunci ya zo da shi, sai Allah ya jarrabe su da Asabar ɗin, ya ce to daga yau kar ku sake kama kifi ranar Asabar. Da Ubangiji subhanahu wata'ala ya hane su kama kifi ranar Asabar, sai suka hannu, ba su bi wannan ainihin wato ko hanin da ba su take wannan hani da aka yi musu ba. Sun kame kansu daga kamun kifi zuwa gwargwadon abin da Allah ya so. Bayan wani lokaci, gwargwadon abin da Allah ya kaddara musu, sai wani mutum ya zo bakin ruwa. Yayin da ya zo bakin ruwa, sai ya samu zare, ya kamo kifi guda ɗaya ran Asabar ɗin, ya ɗaure wannan kifi da zare, sannan ya ɗaure, ya masa turke, ya ɗaure shi, ya jefa kifin a cikin ruwa, sannan ya tafiyarsa. Yayin da gari ya waye ranar Lahadi, kifin ba abin da ya samu, tun da dai a cikin ruwa yake. Dama ran Asabar aka hana su, Lahadi tana yi sai ya zo ya kwance wannan kifin ya tafi da abinsa a ɓoye ba wani bai sani ba. Ya je yanka ya ci kayansa shi da iyalinsa, tunda kifi ne manya ba ƙanana ba. Washe sati mai zuwa ma sai ya sake haka. To yau da gobe yana yi, Banu Isra'ila idan suka zo wajen sai su riƙa jin karnin kifi, alamar akwai kifin da aka kama a wajen. Inda ba a yi kamun kifi ba, ai da ba abu ne. To jarraba da ta same su, duk ranar Asabar ɗin kifayen sai su fito da yawa, ka gansu a bakin ruwa har kan tudu. Kaga fitina ce, fitina ce. Kuma dama ɗabi'a ce ta irin dabbobi da tsuntsaye, in ana cin naman su suna ƙauracewa gurin. In aka haramta cin naman su, za ka ga suna sakewa su ma kamar mutane. Yanzu ka je guraren da ake hana kashe dabbobi, irin su misali Saudiya, inda shari'a ta hana kashe dabbobi a haramin Makka da na Madina, za ka tattabaru suna yawo a tsakiyar mutane, har da mage. Dama ita mage ai mai ta za a kashe ta kawai, sai dai kana zo ka ga mage ta zo tana saka ta kafarka. A nan fa kaga ba haka ba ne, tunda nan har da masu cin magen. Tattabara ko za kana sallah ta zo hakan kanka za ta hau ta tashi. Haka idan ka je wasu gurare kamar su Indiya, inda suka haramta cin naman shanu, a cikin kasuwa za ka ga saniya tana yawo ba ruwan wani da ita, saboda ba ta tsoron mutane, ko ina zuwa take. To saboda haka a waɗannan kifaye da suka ba a kama su sai suke fitowa. To wannan mutum da ya zo sai ya ƙulla wannan dabara ta ƙulle kifi da zare ya zira shi a ruwa, sai ranar Lahadi ya cire abin sai ya cire shi da iyalinsa. Ana nan, ana nan, ana nan, suna zuwa wata ran suna jin karnin kifi, suka ce akwai abin da ke faruwa. Suka ce akwai wanda yake kama kifi, amma a sa ido a gani. Da aka yi fako sai aka kama wannan mutum, shine yake dabara yake sa zare. Sai suka ce to ai mu ma muna so, tunda har kai ba abin da ya same ka, mu ma in mun yi ba abin da zai same mu. Waɗanda suka kama kifin a ɓoye wani bai sani ba, sai suke ɗaura zare su ma suke kamawa. An gane? Sai gari su ɗaure su abin su, sai gari ya waye ran Lahadi su kunce su tafi da shi, babu wanda ya sani. Suna yi, suna ɗauka, suna yi a ɓoye. Yau da gobe suka ce kai, tunda muka ga haka mun daɗe muna yi ba abin da ya samu, kawai abin da aka hana a kama ran Asabar ɗin, in mun yi tarko mun kama ran Lahadi ba komai. Sai suka fito fili ma suka daina yi a ɓoye, suke wa kifin gwalalo, suke mai gwalalo su sa mai raga, ta yadda idan ya zo kifin ya faɗa ramin ba zai iya fita ba, ruwan zai sirna ne ya tafi ya bar kifin a ciki. Sai ranar Lahadi ta yi sai su zo su kwashe kayansu su ci su saida. Allah duk ya rabu da su, suka ɗau shekaru ma duk Allah bai damu ba, ko watanni Allah dai kaɗai san daɗewar da suka, amma dai an ce sun jima ba tare da wani abu ya same su ba. To lokacin da suka fito fili suke sai da wannan kifi, sai wasu daga cikin mutanen garin masu tsoron Allah suka fara musu wa'azi. Suka ce ya za ku riƙa yin abin da Allah ya hana ku bayan Ubangiji ya hane ku? Ba su ji ba. Wasu kuma suka ce kuma kuna ɓata wa kanku lokaci, ya za ku riƙa ɓata lokacinku game da lima ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Yo ya za ku ɓata lokaci ku riƙa wa mutanen da Allah zai halakar ko ya musu wata mugunyar azaba, ku riƙa musu wani wa'azi, ji za su? Qalu ma'adratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Suka ce yanke uzuri ne ga Ubangiji, kuma wataƙila sa wa azantu, in ba mu ce komai ba Allah zai iya kama mu da laifin mun gaban na mun yi shiru, kuma wataƙila ai shari'a ta Allah ce ta yi masu shiryu. To shine Allah ya ba mu labari cikin Suratul Araf, ya ce was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri, ka tambaye su game da garin nan da ya kasance a bakin ruwa, idh ya'duna fi sabti, yayin da suke ƙetare iyaka ranar Asabar, idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, yayin da kifayen su ranar da ba sa kama kifi duk Asabar sai su zo a wadace wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranar da ba ta Asabar ba kifin sai su gudu. Allah ya ce kazalika nabluhum bima kanu yafsuqun, kamar haka muke jarraba su da abin da suke kasancewa. Har inda Allah ya ce gaba kenan, wa idh qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman ila akhirih. To haka suka rabu, masu wa'azi na yi, wasu kuma suka ce mu ba za mu musu wa'azi ba ko ba za mu yi ba, ba ruwanmu. Shine aka ce suna cikin wannan yanayi sun gafala, sun manta da umarnin Allah da aka hana su. Wataran sai aka wayi gari waɗannan mutane ba su fito ba. Dama masu kamun kifin kusan a guri ɗaya suke dai, a garin suke. Sai ya zamana dukansu babu wanda ya fito. Ba su hankalin su suka ce kai, mutanen nan fa sha'ani akwai wani sha'ani tattare da su. Yau masu kamun kifi ba su fito ba, ba wanda muka gani a cikinsu.
Sai suka ce a je gidajensu, akwai dai wani labari. Ana zuwa aka kwankwasa ƙofa, ƙofa a rufe. Da kansu suka shiga da daddare suka rufe ƙofa, amma gari ya waye ba su iya buɗe ƙofofi ba. Yayin da aka fahimci akwai matsala, sai aka ɓalla ƙofofin aka shiga. Don da aka ɓalla gidansa aka shiga, sai a tare da shi ya koma ɗan biri, matarsa ɗan biri, ɗansa ɗan biri, in yana da duk sun zama ‘'yan birai. Allah ya juyar da su sun koma me? ‘Yan biri. Aka ce za ka ga mutum surarsa shi ɗin ne da kamanninsa, amma kuma ɗan biri ne. Idan da can sanda yake mutum dogo ne, za ka ga shi da tsayinsa yadda yake. Idan yadda yake a ɗan adam yana da manyan idanu, za ka gan shi biri ne amma da kwalakwalan idanu irin nashi na asali. In mai ƙananan idanu ne, haka za a gan shi. In mai dogon hanci ne, ko mai ƙaramin hanci, ko mai girman hanci, ko mai kaza, haka za a gani. Idan gajere ne, idan faffaɗa ne, in fari ne, in baki ne, kalarsa tana nan, amma kuma ya koma ɗan biri. Biri ne sosai. Sifat sun yi kama da mutum amma ba mutane ba ne, birai ne. Haka Allah ya musu uquba, ba sa iya magana. Akar ce musu ba a yi muku wa'azi ba, an gaya muku ku daina kama kifi, Allah zai iya muku azaba. Ba sa iya magana, sai dai su gyaɗa kai, ba baki. Saboda biri yana magana ne? Ba baki. Haka suka zauna kwana 3 ba ci ba sha ba magana, suna bin bola, suna tsince-tsince irin na dabbobi. Ba wanda ya ƙara haihuwa a cikinsu, ba wanda ya ƙara ci ya sha. Daga nan gurin kuma sai Ubangiji ya halakar da su gaba ɗaya, suka mutu. Gaba ɗayansu suka mutu. Shi sa malamai suka ce wannan ba su ne asalin biri ba yadda wasu suke zato. Dama can akwai biri, domin tun da rana ta fi ta ci ayamin, cikin kwanaki 6 da Allah ya halicci halittu, ya halitta har da biri. To amma waɗannan Yahudawan, yayin da halinsu ya saba wa ɗabi'ar ɗan adam, ta koma ɗabi'a irin ta birai. Menene ɗabi'ar biri? Ɓanna da rashin ji da ƙiriniya. To tunda su masu ƙiriniya ne, aljaza'u min jinsil amal, sakamako daga jinsin aiki ne. Sai Ubangiji ya mai da su jinsin irin abin da yake da ɗabi'u irin nasu, shine biri. Allah ya mai da su ‘yan birai. To amma abin da aka rawaito daga Mujahid, Allah ya masa rahama, cewa ba biri aka mai da su na hakika ba, a ɗabi'unsu aka mai da haka, kamar da Allah ya ce kamar salil ahmari yahmilu asfara. Ana nufin wannan magana tashi mai nisa ce, wai an mai da ɗabi'unsu haka. Wannan ba haka yake ba. Biri suka koma hakikatan, biri sosai, amma da kamanninsu na asali, saboda dama biri yayi kama da mutum. To wannan shine abin da ya faru da waɗannan mutane. Allah ya ce wala qad alimtumul ladina atadaw minkum fis sabt, ai kun san abin da ya samu waɗanda suka yi ta'addanci a cikin ku ga ranar Asabar. Fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, khasi'in, muka ce su zama ƴan birai makaskanta. To wannan ayar dalili ne a fili akan cewa me Ubangiji subhanahu wataala yana da ikon ya canja wa ɗan adam halitta daga halittarsa ta asali zuwa wata halitta saboda sabansa. Wannan abin da Allah ya wa Banu Isra'ila, wasu daga cikinsu masu kamun kifi, mai sauƙi ne a yau. Idan wasu mutane Allah ya zo da shari'a ya ce a bar kaza a kaza, suka ƙi, suka kangare, zunubin su ya yawa, Allah yana iya musu makamancin haka. Idan Allah ya so yana iya kifar da su, in ya suna iya ɗora musu cututtuka ko annoba, duk ta dalilin zunubinsu. In ya so kuma yana iya juya halittar su su koma wata halittar. Ya faru a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani mutum da yake da ilimi, malami ne, ya karanta wani hadisi da manzo Allah yake cewa ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami an yuhawwila Allahu ra'sahu aw yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himarin. Me dago kai gabanin liman, wanda idan liman ya ruku'i kafin liman ya dago ya dago, baya tsoron Allah mai da kansa kan sakan jaki, ko ya juyar da kansa ya koma kan jaki. Wannan malamin sai ya ce ka yanzu ta ina Allah zai juya kan mutum kawai daga ya riga liman dagowa sai a ce za a juya kansa kan jaki? Ya ta kokonto, kuma da ilimi, yana ganin kamar ba wata ran ana sallah sai ko ya aikata. Saboda ai kai yanzu in kai bai zama dole ya same ka ba, amma shi yayi dan Allah ya jarrabe shi, saboda kaga yana da ilimi kuma ga shi a wani lokaci mai daraja, dan Allah ya nuna masa izza. Wata ran ana sallah kawai sai ya riga liman dagowa, ya dago kansa sama, yana dagowa kawai sai ji kansa ya mai nauyi.
Yana tattaɓa ya ji fa alamar ba kan mutum ba ne. Yana zuwa ya je duba madubi, ko a ruwa ko a madubi, sai ga gaba ɗaya kansa ya koma kan jaki. Labari ne tabbatacce, shi ma yana cikin Albidaya wa Nihaya ta Ibnu Kathir da Wafayat na Ibnu Khallikan da sauran littafan tarihi. Haka malaman sharhi na Umda sukan kawo wannan hadisin a ƙarƙashin hadisin fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Allah ya juya kansa ya koma kan jaki. An ce shikenan, sai ya riƙa ɗauko wani mayafi yana rufe kansa, ba ya iya yadda ya buɗe. A haka ya ci gaba da ba da karatu, ya ƙara tsoron Allah a ransa, ya ƙara tsoron Allah subhanahu wataala, ba ya iya buɗe kansa. To aka ga abin yayi yawa, an tambaye shi ya ƙi faɗi. Wani ɗalibi mai naci ya dinga leƙawa sai da ya gano. Da ya gani ya ce, to dakata, tunda Allah ya sa ka gani, yanzu zan gaya ma dalilin da ya sa kaina ya zama na jaki. Ya ce daga ran da ka ƙara jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kaza a kaza, to kaka ja inda da magana Annabi. Ce wannan kan na da gani maganar Annabi na ja da ita, shine Allah ya jarrabe ni da wannan. Haka in sunna ta zo ma daga Annabi, kai aiki da ita gwargwadon ikon ka, kaka yi mata izgilanci. To haka Allah yake iya juya mutum. Kamar da muka ba da labarin wanda shi kuma ya izgili ga aswaki, ya riƙa yin aswaki a dubura, yana cewa nan ya fi kazanta, nan ya kamata a goge ba haƙori ba. Kaga aswaki sunnar Annabi ce. Jiya an faɗi falalar aswaki, ya je yana yi a dubura saboda iskanci, ana fito ana dariya, shi ga dan iska. Yana tafiya a gida, cikin sa ya kumbura, wannan abin da ya sai zame mai kamar ciki na mace. Sai da ya zauna kusan wata 9 yana naƙuda irin na mata, sannan ya haihu. Ya haifo wata dabba da kan kifi da jela kamar ta kifi, tana da fiƙa da haƙora zaƙo-zaƙo, tana kuka irin na jariri. Yarsa budurwa ta ɗauko dutse ta kwankwatse wannan dabbar ta mutu. Shi ma me ya ce da 'ya'yansa? Ya ce duk sanda wata magana ta zo daga manzon Allah, ku kiyayi mata izgili. Ya ce izgili ne wa maganar manzon Allah, shine wannan abin ya samu. Daga nan ya mutu, kwanansa 3 bayan haihuwarsa ya mutu. Shine mutum da aka taɓa samu ya haihu. To da haka mutum yake yi izgili ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kun ga dai abin da ya faru a wace ƙasa ce ma malam, Brazil ko? Wanda suka je suna bautar shedan ɗin nan, Allah ya aiko musu da ambaliyar ruwa. Duk mai sauƙi ne Allah ya wa mutane wannan. To kuma a ƙarshen zamani manzon Allah ya yi nuni da wani abu wanda mutane suke so kuma zai faru da su. Mutanen ƙarshen zamani sun gayyato a kansu. Manzon Allah yana faɗin alƙyawa tashi har sai an waye gari wasu mutane sun zo suna halatta kiɗa da waƙa, suna halatta giya, suna halatta zina. Wata ruwayar manzo Allah ya ce a cikin la yakunanna fi ummati maskhun wa khasfun, a cikin al'umma ta alƙiyawa ta sai an samu an juyar da wasu mutane sun koma birai, sun koma wasu halittu, kuma sai an kifar da wasu irin waɗanda aka kifar da Ada da Samuda. Duka siffofin da manzon Allah ya faɗi shine saboda sun halatta giya da kiɗa da waƙa da zina. Da'iman manzon Allah yakan haɗa kiɗa da waƙa da giya da zina a cikin hadisai. Za ku yi ta gani malamai suna maganganun su saboda ɓannar su ɗaya ce. Ita giya tana lalata zuciya ne, ta taɓa hankali. Shi ma zina tana taɓa hankali, ta taɓa zuciya. Haka shi ma waƙa, duka mataimakon juna ne. Shi sa Ibn al-Qayyim ya ce ya tabbata al'ada idan wani mazinaci ya so ya shawo kan mace ta ƙiyarda, sai ya ji yadda ita waƙa, sai ya je ya nemo wata waƙar soyayya mai daɗi, sai ya rera mata. An gane ko? Inda wani na'ura da ake recording, sai ya recording, sai ya ji yadda ita. Idan ta ji, sai ya yaudare ta da wannan. Shi sa wani matafi ya zo ya sauka a wani gida, sai mai gidan ya kunna waƙa. Yana da ɗaya budurwa, shi matafiyin ya ce, ke ku tashi mu bar gidan nan. Ya cewa mai gidan, ko ka kashe ko in tashi daga gidana gidanka, domin waƙa da kiɗa suna jakadun zina ne, suna motsa mutane son zina. Shi sa duk inda karuwai suke sai kaga akwai kiɗa da waƙa a wajen. Duk inda waƙoƙi suka yi yawa, zaka ji fitintunu sun yawa a cikin mutane. To mutanen wannan lokacin an jarrabe su da mai waɗannan abubuwan, san kiɗa da waƙa na fitar hankali. An jarrabe mutane da shi, kuma abu ne da zai janyo wa mutum matsala a kabarinsa, zai iya janyo wa mutum shiga wutar jahannama. Sannan an jarrabe mutanen wannan lokacin da kayan maye, yanda ake safarar miyagun ƙwayoyi a wannan lokacin. To duk abu ne da zai janyo Allah ya juya halittar mutane su koma irin yadda Allah ya wa Banu Isra'ila a ƙarshen zamani. Don haka mutum ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa ya nisanci shaye-shaye, ya nisanci zinace-zinace, ya nisanci kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe gwargwadon iyawarsa. Ko da baka iya dainawa gaba ɗaya ba, to ka riƙa ragewa. Ka san cewa wannan kiɗa da waƙa da kake saurare, ranar alkiyama zai janyo wa matsala tsakaninka da Ubangiji, saboda Ubangiji yana da kishi. Shi kiɗa da waƙa kishiyar Ƙur'ani ne, shi kuma Ƙur'ani kishiyar kiɗa da waƙa ne. Duk inda aka yawaita jin kiɗa da waƙa, to kuma za ga ba a jin Ƙur'ani. Duk inda ake jin Ƙur'ani ko za a ji ba a san kiɗa da waƙa. Shi yasa da inda aka ce ga wani alaramma To ba za ga ya shagalta da jin kiɗe-kiɗe ba. Ko da yana ji, sai dai ya riƙa ɓuya yana yi, ko da bai san fassarar Qur'anin ba, shi da kansa zai riƙa jin kunya. Duk inda aka ce ga wani fitaccen mawaƙi ko wani mai jaraba jin kaɗe-kaɗe, to za ka ga zai wahala ka ga ya buɗe Qur'ani yana karanta. In kuma ya karanta, sai dai ya karanta ɗan kaɗan. In ya karanta ɗan kaɗan ɗin ma, ba zai amfana da wa'azi da jan hankalin da ke cikin Alƙur'ani ba. Shi yasa Allah ya ce wa shu'ara yattabi'uhumul ghawun, mawaka mahal halakakku suke bin su, inji Allah subhanahu wataala. To saboda haka abin da zai faru a ƙarshen zamani kenan, yayin da mutane suka shagalta da jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da zinace-zinace da ainihin shaye-shaye, Ubangiji subhanahu wataala zai juya halittar waɗannan mutanen su koma 'yan birai. Hadisi ne ingantacce. Babu hujja ga Hisham ibn Ammar da ya ce la yakunanna fi ummati qaumun yastahilluna al-hira wal harira wal ma'azif. Wai wannan hadisin bai inganta ba saboda Bukhari ya rubuto shi mu'allaqan. Babu hujja ga ainihin wato ko Ibn Hazmin cewa dan ya ce an Hisham ibn Ammar. A taƙaice na kawo mana wannan ne don in nuna mana fitintunin ƙarshen zamani suna cikin sababban da za su janyo Ubangiji subhanahu wataala ya juya halittar wasu mutane su koma 'yan birai, wasu kuma a mai da su wasu halittun daban. Wata ruwaya tana cewa waɗannan mutanen ba duka aka maida biri ba, wasu sun koma aladai. Saboda Allah ya ce qul a'unabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abada tagut. Mafi sharrin mutane su ne Yahudawa waɗanda Allah ya tsine musu, ya maida wasunsu aladu, ya maida wasunsu kuma me birai. Shine aka ce yaran su ƙanana, mazan su da mata, aka maida su birai. Duk wanda ya tsufa kuma a cikin su aka maida shi alade. Haka aka yi musu kwana 3 suna bin bola suna ciye-ciye, kuma Ubangiji ya halakar da su. To wannan shine abin da ya faru ga Banu Isra'ilan da suka kama kifi. Dan haka ina wa kaina da ku gargaɗi, duk sanda aka ce Allah ya hana abu, kai iya bakin ƙoƙari wajen nisanta. Duk sanda aka ce Allah ya ce ayi abu yana so, ko manzon Allah ya faɗa, ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka kwatanta bi. Ba a ce dole sai ka zama ba annabi ba, dole za ka iya kuskure, amma ka yadda laifi kake ya fi ka ɗauka ba laifi kake ba, kuma ka riƙa ƙoƙarin tuba. Amma ka rakana zuwa ga wani zunubi, ka riƙa jin daidai ne, har ka riƙa gaba da waɗanda suke gaya ma ba daidai ba ne ba, ko ka riƙa kallon wanda ba sa yi a gidadawa kamar da 'yan shaye-shaye suke. Yau 'yan shaye-shaye in ba ka yi a ba gidaje suke kallon ka. Akwai wanda ni ya tunkara ni ɗin nan yake cewa da ni, wallahi duk wanda baya shan sigari a wajensa ba gidaje yake kallon sa. Ni ga wannan maganar yake cewa shi fa bai ga inda aka ce sigari haram bace, kuma shi yana ganin ma gidadanci ne. To kaga haka ma abota zunubi Allah yake jarrabar su, su waye gari suna kallon ƙarya a matsayin gaskiya, gaskiya a matsayin ƙarya, bata a matsayin shari'a, shari'a a matsayin bata, bid'a a matsayin sunna, sunna a matsayin bid'a, kafirci a matsayin addini, addini a matsayin kafirci. Su ga fari a baki, baki a fari, kwakwalwarsu ta juye kenan. Da haka mutum ya yi duk yanda zai, idan umarni ya zo masa daga Allah, ya kwatanta bi sau da kafa. Kuma ka'idar Allah ce, in bai ma a nan ba a can zai ma, ai zaka mutu. Idan ka ƙi tuba daga zunubi, ya Allah ka yafe mana zunubanmu, ka ba mu ikon tuba. Ban fa ce wani ni ba ni da zunubi ba, kowa yana da zunubi, amma ni in na ƙi tuba daga zunubi na da na san ina yi, kai ka ƙi tuba daga zunubin da ka san kana yi, idan muka mutu akai, Allah ya so a wuta zai saka mu gaba ɗaya. Da haka gabaki ɗayan mu kowa ya duba kuskuren da yake, ya riƙa ƙoƙarin yi wa kansa hisabi yana gyarawa. Idan ka samu alaƙar ka da Allah tsaf tsaf ba matsala, to yawayi alaƙar ka, wataƙila kuma iyayenka ka hai dan wani za ga gashi da zama a sahun gaba, sallah biyar a jami'i, in azumi ya zo masha Allah, qiyamul layl tuhajjud, amma kuma tsakaninsa da iyaye ba a ga maciji. Mahaifiyarsa in ta sa shi aiki ba zai mata ba, in mahaifinsa ne zai magana da shi yana ya zaƙu ya gama yana mai gunguni. Zai iya kashewa matansa ko nawa ne, amma iyayensa ba zai iya musu ba. Za a ce a taimaki addini a masallaci, ya cire kuɗi ya ba da, a taimaki mai zai iya, amma iyayensa ba zai iya musu ba. To kaga wannan yana da zunubin da yafi na kowa muni. In ya mutu akai wuta zai tafi, kuma tun a duniya ba zai gama da duniya lafiya ba. Yayin da wani shi kuma ba shi da matsala a nan, to in ka ga nan ma ka haye, to ya kake kuma da mutanenka, makwabta diya kake zaune da su? Akwai wanda za a gansa ga rikon addini ga komai, amma mu'amalarsa da mutane ba ta da kyau. Shi ma wannan in ya mutu dan wuta ne. Ba ruwan Allah da gemunsa, ba ruwan Allah da dakaggen wandonsa, babu ruwan Allah da ƙaryar sunna da yake. In dai ba zama da mutane lafiya, in ya mutu a wuta Allah zai sa shi. Kaga wani gashi Allah ya hore mai addini, duk sanda aka kira sallah yana sahun gaba, gemu masha Allah, wando masha Allah, Komai yana ƙoƙari yana kwatanta bi, ga yawan ƙira'a, amma idan ya ci bashi ba zai biya ba. Kajin da ya samu matsala kuma taurin bashi, kai kai ya biya ka ba zai biya ka ba. In ya yanka ma sai ya canja hanya, kuma yana da kuɗin da zai biya. Kaga wannan duk aikin yan wuta ne. Da haka da yawa za ka ga mutum yana da kamala ta wani gun, amma yana da tawaya ta wani gun. Kowa ya riƙa yawa kansa hisabi, ya riƙa duba inda yake da tawaya, ya ƙoƙari ya gyara wannan tawayar. Inda yake da kamala, ya ƙoƙari ya ƙara kamala sama da tada. Ba wani mutum da zai ce ba shi da kuskure, amma matsalar shine ka dawwama kan kuskuren ko kuma ka ɗauka daidai kake. Muna roƙon Allah ya shirye da mu, ya tsare mu daga ribatar Iblis. Mai Allah ya ci gaba wannan.
قال وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Masha Allah. To, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa iz qala Musa liqaumihi, ka ambaci, ku tuna lokacin da Annabi Musa ya ce da mutanensa, ko kuma ka ambaci da za a iya kaddara, ka ambaci lokacin da Annabi Musa ya ce da mutanensa, inna Allaha, lallai ne Allah, ya amurukum, yana ba ku umarni, ya ku banu Isra'ila, an tazbahu baqara, ku yanka wata saniya. Kaga a nan baqaratan ɗin nan nakira ce, an gane ko? Fi siyaqil isbat tufidul itlaq, ko ma wace irin saniya ce, ba a ce ga wata saniya tsayayya ba, ba kuma a ce su yanka dukkan shanun duniya ba, a'a, baqaratan, ku yanka wata saniya, ko ma wace iri ce. Amma madadin su je su yanka, qalu, sai suka ce, atattakhiduna huzwa, shin wasa kake mana? Shin ka riƙe mu da izgili ne? Qala, sai Annabi Musa ya ce, a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, an akuna minal jahilina, da in kasance cikin jahilai. Wannan aya tana da kissa. Kissar ayar, kamar yadda malaman tafsiri suka kawo, shine a cikin Banu Isra'ila akwai wani, wato me ake cewa, kamba meman mai kuɗi, wani hamshakin mai kuɗi. Yana da kuɗi amma ba shi da kowa, ba shi da yaya, amma a wata ruwaya an ce yana da ya mace. Akwai wani ɗan ɗan uwansa, wannan ɗan ɗan uwan nasa yana so ya ci gadonsa. Wata ruwaya aka ce akwai wasu ma bayan wannan ɗin da 'ya'yan ƴan uwa ne, suna so su ci gado. To yayin da ya so ya ci gado, sai ya riƙa tunanin wace hanya zai bi ya gaji mutumin in ba ya kashe shi ba. A wata ruwa da aka ce sai da ya je nemi auren yarsa, dan in ya auri yarsa, kun san ɗabi'ar mutane ce, ka auri ƴan mai kuɗi kana sa ran in ya mutu kuɗin zai dawo hannunta, kai kuma kuɗin matarka naka ne. Sai ya nemi ya aura mai yarsa, sai ya ƙi yadda ya aura masa. Yayin da ya ƙi aura masa yarsa, sai ya ce to ya rantse da Allah sai ya kashe shi, ya ci diyarsa, ya auri yarsa, kuma ya ci gadon dukiyarsa. Kun ji alwashin da ya ci. Wata ran an ce sai ya zo da daddare, ya je samu wannan kawun nasa, baffan nasa, uwan mahaifi ko kanan mahaifi. Ya ce am shine malam ammu shine kawu ko? Ya ce yauwa kawuna ko baffana, baffa kenan ko? Yauwa. Ya ce baffana, wani kasuwanci yan kasuwa sun zo, ina so mi wani kasuwanci, amma ni ba za su yadda da ni ba. Kai kuma a matsayinka na shahararren ɗan kasuwa, kamun jagora mu je, za su yadda da ni a wannan hulɗar kasuwancin, a siyan muni. Ya ce to ɗana, ba komai, mu je. Shi za mu je? Ce mu je da daddare. Da dare ya ja shi suka tafi wato wajen ayarin wannan 'yan kasuwa. Yayin da suka raba hanya, dare yayi, duhun dare, ga rabin tsakiyar hanya ba kowa, kawai sai shammaci wannan baffa nasa, sai kashe shi. Bayan ya kashe shi, ya janyo gawarsa. To a ɗabi'ar Banu Isra'ila, in aka yi kisa, inda aka ga gawar, in ba a san waye ya kisan ba, to kabilarsa ce za ta biya. To sai ɗauko wannan gawar, sai je bakin ƙofar da ke Banu Isra'ila, kowace kabila tana da ɓan unguwarta, sai je ɓangaren unguwar wasu daban, sai yadda gawar a nan, sai ya gudu. Da gari ya waye, aka zo aka gawar kawunsa. Shi kuma ya fito yana duba duba kamar bai san me ya faru ba, yana ta neman kawunsa, ban ga kawuna ba tun jiya. Aka ce ai an ga gawarsa guri kaza, ya kama kuka. Shine ya je gaya wa Annabi Musa, ce yana so sai an gano wanda ya kashe kawunsa. Ka ji faɗin iska fa. So da yawa za a yi laifi, masu laifin a zo a riƙa jaje da su. Abin da ya faru ga yarinyar nan Hanifa, wannan mutum da ake cewa Abdulmalik, malamin ta da ya sace ta, ai kun ji yadda babarsa ta baba yarinyar ta faɗa. Ta ce da yarinyar ta ɓata, aka nemi yarinyar aka rasa, zuwa yayi jaje har da kukansa gidansu.
Yana cewa Allah ya tona asirin waɗanda suka yi, kuma shine. To kaɗan daga rashin imanin mutane kenan. Shi yasa dan wani ya ma wata addu'a cewa in ba gaske ba ne Allah ya mun kaza ko kaza, sai ka fara bincikar imanin sa kafin ka yarda da shi. Dan wani bai ɗauki tsuntsun da kima ba, gani yake in yayi ma ba abin da zai same shi, kuma sai abu ya samu dan ko ba daɗe ko ba jima. Ƙarshe kuma aka zo aka kama shi da hannu dumu dumu, balma shine kingpin, shine mastermind na satar wannan yarinya. To wannan shine abin da waɗannan mutane suka yi. Wannan mutum ya kai ya fito yana neman kawunsa, aka ce a je wajen Annabi Musa, ya je kai ƙara yana so a binciko. Da labari ya zo, duk Banu Isra'ila suka taru. Waɗannan suna cewa wallahi ku ne ku kashe shi, tun da ƙofar ƙabila ku ne. Su kuma suna cewa aya ku kashe abin ku kuka kawo mana nan, mu da muka rufe ƙofar mu tun dare ba mu buɗe ƙofar unguwar mu ba sai da gari ya waye, ba abin da ya tashe mu sai hayaniya ku, kun zo kun ga ƙofa, mu ba mu san komai game da wannan. Nan gurin fa Annabi Musa a gurin wasu daga cikin masu hankali daga cikin su suka ce ga ku ga annabin Allah, ku je ya muku bayani, a nemi hukuncin abu. Aka zo wajen Annabi Musa, dama kuma ya je shi yaron yana neman a bincika. Suka zo su ma aka taru. Sai Annabi Musa ya ce musu inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah yana umarta ku ku yanka koma wace irin saniya, ku yanka saniya. Sai suka ce, maimakon su ce to annabin Allah, tunda ko kai ne yanzu ai ba sai annabi ba, ka je wajen wani mai magani baka da lafiya, sai ce je ka samu ice kaza, ai baka buƙatar ka riƙa bincike, kawai je ka kawo. Inda suna da hankali, tunda cewa suka yi a nuna musu wanda ya kisa, ya ce an ce ku yanka saniya, bai kamata su tafi suna magana cewa ko tsokalar su ake ko wani abu ba. Amma saboda taurin kai da rashin girmama annabawa, maimakon su ce sami'ina wa da'ana, qalu, sai suka ce atattakhiduna huzwa, shin kana riƙan mu da izgilanci ne ko dai wasa kake mana? Qala, Annabi Musa ce a'udhu billahi an akuna minal jahiliyin, ina neman tsarin Allah da in kasance cikin wawaye. Dan kusan cewa kalmar aljahlu takan zo da ma'anar wauta, takan zo da ma'anar jahilci, takan zo ma da ma'anar fushi. Wancan da yake cewa alam ala la yajhalan jahilun alaina fa najhalu fawqa jahlil jahilina, kada wani jahili ya mana jahilci, za mu yi jahilci sama da jahilcin jahilai. Wai kada wani ya mana wauta, za mu yi masa wauta sama da wautarsa. Shi yasa suka ce mawaƙan jahiliya da ake cewa al'asrul jahili ba wai rashin ilimi ba ne, tunda akwai masu rubutu da karatu a cikin su. Kuma in ma ba sa karatu da rubutu, ai suna da ilimi na hisabi, irin ilimin falaki da ake faɗi. Sannan suna da ilimin muka na yaƙi, ƙera makamai shi ma ilimi ne. Suna da wasu hanyoyi na dabaru da suke gudanar da rayuwa. Suka ce abin da ake nufi a lokacin sur'atul ghadabi wa taish, saurin fushi da wato wauta haka. Suna da wauta da gaggawa, ɗan ƙanƙanin abu sai mutum ya fille maka kai. Haka ɗabi'arsu take. Akan zobe an yi yaƙi, akan nono da wata ta je ta siyo nono, wani saurayi ya karɓa ya kurɓa, ta ɓare ta je ta ce shi ya ɓaran mata, ƙabilarsa ta fito, iyayenta suka zo suka kashe shi, shi ma iyayenta sa suka ɗau fansa, shikenan yaƙi ya ɓarke, sai da aka shekara 40. Kaga wautar jahiliya kenan. Da haka nan a'udhu billahi ana kuna minal jahilin yana nufin wawaye. Allah ya tsare ni daga zama cikin wawaye. Kenan barkwanci mara ma'ana, wauta galibi aikin wawaye ne. Shi yasa aka hana musulmai wasan barkwanci. Manzon Allah ya ce wailul lil ladhi yuhaddithu an-nasa fa yakdhib li yudhika an-nasu li yudhika bihi an-nas ko li yudhika bihi al-qawm. Azaba ta tabbata ga wanda yake kikkira ƙarya, ya riƙa faɗin magana da babu ita dan ai dariya kawai. Masu wasan barkwanci, yan comedy, manzon Allah ya ce azaba ta tabbata a gare su. Sai dai ya danganta da yanayin yadda mutum yake abinsa, ba dukkan wanda ya ba ne ba kuma abin zai tabbata a kansa, sai ya danganta da wanda hujja ta zo mai, ya ji wa'azi ya ƙi dainawa. Haka ba a son kakaci, ba laifi a riƙa raha jefi jefi, amma ya zama mutum ya zama su su su, ya zama sakarai, ta yanda da tafiyarsa in yayi tafiya, tafiyar sai ta baka dariya. In yayi magana, muryarsa kaɗai, sautinsa sai ya baka dariya, saboda ya caccaɓa muryarsa, ya caccanja ta daga ɗabi'a ta mutane. Idan ya sa ma riga, yanayin yanda zai shiga tufafin sai ya baka dariya. In kun zauna komai sai ya yi wauta, kuma ƙarya zai riƙa shararawa. To wannan ɗin bai tuba ɗan wuta ne. Sannan aljahalu yakan zo da ma'anar abin nan, wato ko fushi. Can Annabi Musa da ya je wa Fir'auna ya ce wa fa'alta fa'alaktaka allati fa'alta wa anta minal kafirin, ka aikata abin da ka aikata mana alhalin kana cikin butulu. Ya ce qala fa'altuha idan wa ana minad dallin, na ainihin Yi wannan abun a lokacin ina cikin batattu, ma'ana ina cikin masu fushi kenan. Kalmar addalala ce takan zo da ma'anar fushi, ba aljahalu ba a can gurin. To saboda haka a nan gurin qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ya ce ina neman tsarin Allah da in kasance wato cikin jahilai. To madadin su ainihin amsa abin da Annabi Musa ce su yanka, sai suka shiga tambaya. Manzo Allah ya ce inda a ce da Annabi Musa ya ce musu su yanka sun yanka, ko ma wace saniya ce da ya isa. Amma da suka tashi sai suka rinka roƙe-roƙe, sai suka riƙa cewa wace irin saniya ce, menene launin ta, yaya take, ya ɗabi'unta suke. Ƙarshe Annabi Musa ya dinga gaya musu wata saniya wacce wannan saniyar duk duniya ita ɗaya ce, babu wata saniya sai ita. Da suka tafi neman saniyar, suka same ta wajen wata tsohuwa tana da marayu da take kula da su. Bayan sun sha bakar wahala, sun ɗau lokaci suna nema, suka gano saniyar a wajenta. Da suka je siya, da ta gane a matsa suke kuma ita kaɗai ce da saniyar da take da siffar da suke nema, sai ta sa musu haraji mai tsada. Ta ce musu ba za ta siyan musu da wannan saniya ba. Yawan girman fatar saniyar, girman yawan zinaren da za su bata. Ta ce sai dai a yanka saniyar, a shimfiɗa fatar ta, a ta zuba zinare, sai zinare ya cika fatar, shine kuɗin saniyar. Suka dawo suka ga Annabi Musa, gashi an samu irin wacce kace, amma kuma ga tsadar da aka yi mana. Yace ai ku kuka ji a kanku, da kun kama kowace irin saniya kun yanka da shikenan kun tsira. Amma yayin da kuka ja da hukuncin Allah kuka tsananta, gashi nan Allah ya tsananta muku. Da haka ku je ku bata kuɗi in kuna so a muku bayanin wanda ya kashe dan uwanku. Dole suka je suka yi wannan. Shine to Allah yake ba mu labari, bari mu karanta mu ji.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك.